To balle falalan manzo Allah sallallahu da mafi ƙasa daga cikin mutane. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal aradin, wato Allah da mala'ikun Allah da Ahlus samawati, waɗanda Allah ya ajiye a sama, wal aradin, da waɗanda Allah ya ajiye a ƙasa, hatta samaka, har kifi, kifi wannan a namla, namla ne ba samaka ba, hatta namlata fi juhuriha, har tururuwa da take cikin, ba ni abin rubutun kuna, har tururuwa da take cikin raminta. Na'am, hatta namla fi juhuriha, wato tururuwa da take cikin raminta, juhuriha. Wa hatta alhuta, har kifi ma, babban kifi wanda yake ruwa, wasu ka ce well, la yusalluna ala muallimin nas alkhair, dukkaninsu suna yin salati ga wanda yake koya ma mutane alheri. Wani alheri ya fi sunnonin Annabi sallama? Don haka kenan duk wanda Allah ya ba shi ikon shiga wannan hanya ya samu rabo babba, Allah ya samu ciki, kuma shine mafi alherin aiki da mutum zai yi. Don haka ina ƙarfafan ku da yin haka. Wannan akhrajahu Tirmidhi fi Sunan wa sahahu al-Albani fi Sahih Tirmidhi. Wa qala adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi yake cewa inna ma kana al-alimu afdal, shi malami ya zamo shi yafi fifiko, li'anna al-alima idza lam yakun abidan fa ilmuhu wa balun alaihi, domin shi alim malami in bai kasance mai ibada ba, ai ilimin shi zai zamo asara ne a kan shi. Don ilimi zai gaya maka in kana so a gina ma gida aljanna, da wanda ya yi sallah na filfili raka a 12 Allah zai gina mai gida a aljanna. To waye bi so? Iliminka zai sa ka ji baka so ne? Sai ka ji ka shagaltu da na filfilin nan. Subahi ka yi mata biyu misali, azahar ka yi mata huɗu kafin ta, bayan ta ka yi biyu, ka yi takwas, bayan magariba ka yi biyu, ka yi 10, sannan bayan isha'i ka yi biyu, ka yi 12. Nan ba ambata maka ma wuturi ba, na ambata maka kuma ƙiyamun laili ba, su kuma nasu falalan daban. Wuturi shi kuma aka ce wato inna Allaha witr yuhibbul witr. Wasu ma hadisan suka ƙarfafi wuturi, wanda har wasu mazahib ma suna ganin cewa wajibi ne yin wuturin. Can kuma wannan na safe, ake wannan raka na tsayuwan dare, na tsayuwan dare shi kuma aka karfafe ka cikin Qur'ani. Rai bata ma san ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, ba ma za ta san meye ladan da aka ɓoye mata ba. Kawai ka ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka Allah an yab'athaka Allah maqaman mahmuda. Ranar alkiyama ka yi sallah da daddare, ka miƙe, ana sa ran ranar alkiyama Allah zai tada kai a wani matsayi. Suka ce wannan yana nuna ɗaukaka a kiyama ana samu da yin wannan na filfilin dare. To kaga dukkaninsu kana karanta su kana jin fa'idojinsu, za su riƙa motsa ka, ka riƙa yin ibada. Don haka mai ilimi shi ke yin ibada na gaskiya. Karantarwa kan shi ibada ne wanda wani lokaci yakan fi na filfilin sallah. Sai mu koma shafi na 81 ko? A cikin za ku ga an baku wannan warakan saboda babu, an tsallake. Kuma a duba mu sai mu ga an ma tsallake na 77. Za mu zo mu gyara shi daga baya insha Allah. Wa amma al'abidu bi ghairi fiqhin, amma mai yawan ibada ba tare da yin fahimta na addini ba, ba shagaltuwa da neman ilimi, fama'a naqsuhu, fama'a naqsuhu, aw fama'a naqsihi huwa afdalu bi kathirin Wato tare da kasancewa yana da naƙasu, shi gashi abid ne bi ghairi fiqhin, wato babu fahimtar addini sai ibada. To ma'a naqsihi huwa afdalu bi kathirin min faqihin bila ta'abbud. A hakan fa ya fi malami mai ilimi da bai aiki da ilimin shi, bai bauta, bai ma Allah bauta. Ya ce a hakan ya fi shi. Ka faqihi bila ta'abbud, ya ce ka faqihi, kaman faqihi ne wanda yake himmatuhu, shi abin da ya shagaltu da shi fi shuguli bin ri'asa, ya shagaltu da shugabanci kawai, neman shugabanci abin da ya shagaltar da shi, ga ilimi amma neman mulki yake yi kawai, ya shagaltu da siyasa. To sai kaga gaba ɗaya ilimin ba zai yi aiki ba, kuma ya sani ne amma hujja alaihi kawai, baya amfanin shi a komai sai dan ta suna kawai. Abin da yake faɗi kenan a nan cikin Faidul Qadir, kammala maganan ne na baya, amma nan ana nufin abidin da ya shagaltu da ibada ba ta shirme, don wanda yake ibada ta shirme dama ba a karɓa. In kuma ibadan shirme ne, to sai dai a kalle shi a babin ya shagaltu da ibada shi kaɗai, bai cutar da mutane, shi kaɗai ke cutar da kanshi a lungun shi na bid'a. Shi kaɗai a cikin ɗaki yana ta ibada ta shirme, baya cutar da mutane. Shi ko alim da ya shagaltu da ri'asa baya aiki da ilimin, bai ibada, kaga zai cutar da am gaba ɗaya, zai cutar da amma. To sai in mun kalle shi ta nan, amma ko ta yaya ilimi shine gaba da ibada ko ta yaya. Wa fi hadha alhadith bayanun li khata'i man yazunnuhu, li khata'i ma yazunnuhu ba'd an-nas anna al-'abida afdal min al-'alimi bi kathrati ibadatihi, bi kathrati ibadati al-'abidi fi az-zahir ala al-'alim. Yan kwanakin nan ni ban san inda galashi na ya shiga ba, shi yasa lokaci rubutun sai na yi sai in ga bai karantu ba, sai in ƙara duba shi. Wancan na baro shi a can tafiyan da na yi zuwa Ghana, ɗayan kuma oho, ban san inda na yarda shi ba.
Ba ku cika damuwa da
Eh, shi ne matsala. Ban so ne in saba da shi, na saba da shi ba zan iya idanun kamar zai daɗa tafiya suke yi a zato na fa, amma don haka in kun ga mun tsallake wani harafi ko mun faɗe shi ba daidai ba, sai ku mana tambihi.
Afwan kula, irin wannan abin ɗin da kai bayanin shi da ya fi mai ilimin zai idan ba ikon samun inda zai samu fahimtar addinin ba ne zai fi wancan ɗin koko?
A abid din shi sa ce mu kalle shi ta fuska biyu. Abid din da zai iya fin wancan mai ilimin da ya shagaltu da siyasa da mulki da sauransu. Na farko, ko dai ya zamo dama kamar yadda muka ja ba yana da wani abu na ilimi, yana da wani abu na ilimi, sai ya ci gaba da gina ibadar shi kawai, ya shagaltu da ibada bai karantarwa. To yana yin ibadan akan ilimi kenan. To wannan zai fi mai ilimin nan da ya shagaltu da siyasa baya ibada. Ko kuma wuri na biyu da za mu iya fahimtar maganar Manawi shine wa'in ma ya zamo mai ibada ta shiririta, babu ilimi tare da shi, amma shi kadai a ɗaki yake ta bauta, yake ta bauta shi kadai, baya jan mutane, baya koya wa mutane, baya koma, shi kadai yake abin shi. To cutarwan ta shafe shi ne shi kadai, ba ta shafi al'umma ba. Don haka ya fi sauƙi akan malamin da ya shagaltu da siyasa baya bauta, saboda shi cutarwan shi, don bauta za a iya ɗaukan ma'anan aiki da iliminka. To cutarwan shi zai shafi gari gaba ɗaya, zai shafi mutane, za su yi tasiri da shi, su ce malam wane ma na yi. To ta ɗayan biyu ne maganar shi zai shiga insha Allah. Wa fi hadha hadis, a wannan hadisi da muka ji, bayanun, akwai bayani wanda yake li khata'i ma yazunnuhu ba'dun nasi, ga kuskuren da abin da wasu daga cikin mutane suke tsammani, annal abida afdalu min al alimi li kasarati ibadati al abid. Wai shi wanda yake mai ibada ya fi mai ilimi falala Saboda yawan ibadan da yake yi ne fi zahiri alal alim, a zahiri muna ganin ibadan shi, shi kuma malami a zahiri ba mu ganin ibadan shi. Da wannan mai ibada ya fi malami matsayi. To wannan ya nuna mana kuskuren irin wannan fahimta. Qala ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yake cewa mubayyinan talbisa Iblis, yana bayyana yadda Iblis yake ruɗa mutane alal awwam, a wurin awwam yake ruɗa awwam, wato yake ruɗa mutanen gari na yau da kullum. Yace min talbisihi, yana daga cikin yadda shaidan yake ruɗa su alaihim, su mutanen gari, taqdimuhum almutazahidina alal ulama, gabatar da 'yan zuhudu da suke yi akan malamai. Inji Ibn Juzi cikin Talbisi Iblis, ya ce yana daga cikin yadda shaidan yake ruɗa mutanen gari awam, shine ya sa su riƙa gabatar da 'yan zuhudu akan malamai. Kusa akwai 'yan zuhudu, su ba ilimi suke yi ba, cikin sufaye ake samun su yawanci. Falaura au jubbata sufin, inda za su ga alkyabban sufaye, wannan alkyabba na gashin tumaki da suke sa lokacin, ko kuma alkyabban sufaye da ake faɗi, ala ajahalin nasi, wanda ya fi kowa jahilci a gari ya je sa wannan alkyabban, azzamuhu khususan iza ta'ta ra'sahu wa takhasha lahu, za ga duk sun bi shi da girmamawa, musamman in yana sun kuyar musu da kai, yana nuna shi kawai ƙasa ke kallo bai kallon ko ina, sannan ya zamo yana nuna musu khushu'in shi a bayyane. To shikenan sai sun samu abun bi, wali ya samu. Wa yaquluna aina hadha min fulanin alim, sai su ce ya ma zaka kwatanta shi da malam wani, irin wannan ai ya doke shi. Su ta tufafi suke hukunci, inda ake rawani kuma da rawani ake yaudararsu, ko da carbi, in ka riƙe carbi gwargwadon yanayin yadda mutane suka fassara malami a kwakwalwansu, to wanda ya zo da wannan siffar su sun ga malami. Zaka ɗalibud duniya wa haza zahidu, su ce malam wane shi da yake masa riga kaza yake sa shadda ma. Akwai ma a garin na aka ce yana aiki, wasu wani suna aiki a rigansu, yana daga cikin abin da ya aibanta su, suna aiki a jikin riga. Wannan mai neman duniya ne, shi ko wannan da muka gani ɗin nan mai rigan sufaye, ai shi mai zuhudin duniya ne shi kuma. La ya akulu inaba, shi ko inabi ma bai sa a baki. Wala rataba wala tazawwaja qat, ko wani abin daɗi bai sa a baki shi, sannan baya aure, bai ma taɓa aure ba mashi a rayuwar shi. Jahalan minhum bi fadlil ilmi ala zahid, suna masu jahiltan falalan ilimi akan yawan ibada. Ilimi ka tsaya ka koya ya fi lada, dan koyan nan wajibi kake yi a lokacin, ko ka koyar a inda yake zamowa maka fardul ain, wannan wajibi kake saukiya na dole. Amma a lokaci guda wanda yake ibada nafila yake yi, bautar da tafi soyuwa wurin Allah wacce ya farlanta maka, ita Allah ya fi so. Don haka malami yana ilimi ko yana koya yana koyarwa, shi Allah ya fi so akan wanda ya je yana nafilfili. Da azumin Ramadana da azumin Litinin da Alhamis, wanne Allah ya fi so? To wannan baya azumin Ramadana, amma yana wancan azumin na Litinin da abin nan, ya za ku kalle shi? Yawa na tsofaffin ma ya fi dacewa, yana azumin tsofaffi wanda bai da asali ma a cikin sunna, shi kuma shi yake yi, amma na sunnan bai yi. Akwai waɗanda ba sa yi. Na haɗu da wasu wai su ma'aikata ne, leburori ne, don haka su ba za su yi azumi ba saboda lalura ta yanayin aikinsu, lalura ne wannan. In ba su yi ba, ba za su ci abinci ba a cewansu, alhalin ba haka ba. Kuma ba kullum ai suke samun aikin ba, ba kullum suke samun aikin ba. Amma shaidan kawai sai ya ce musu a su yanayin aikinsu lalura ne.
Na sai za a yi ba za a samu abinci ba.